Kayan yara gumi na nake ci.
A sha da asuba, a sha da safe, a sha da hantsi, a kuma shasha da rana, a sha a kwanta a cikin dare. Ina mashaya shayin suke irina, kuma da baku sha, kuma tsoga wannan.
Masu zuwa ofis koye ofis, masu zuwa gona koye gona, lebura kan hanya koye aiki, a yau kowane gumi na yake ci.
Watakila kuna da addiction na shan shayi ko kuma cikin masu sha'awan ƙulla zumunta da shayi. Bari yau mu yi kwararren bayanai game da amfani da aka san haka na shayi a jikin ɗan adam. Kafin nan, wannan shine channel namu na YouTube, ku danna mana subscribe. Wannan kuma shine Gidan Hausa Guy a Facebook, shi ma kyauta ne, ku danna mana like da kuma follow.
Sai an sha wuya akan sha daɗi, kayan yara gumi na nake ci.
Ga mashayin da suka saba shan shayi da madara kuma ya ji siga ko zuma, musamman idan ya wuce sau ɗaya a rana. Albishirinku, idan ba kwa son ci gaba da ƙiba, to irin wannan haɗin ba naku ba ne. Shayi da madara da siga da biredi mai bota ba ko shakka haɗin gina jiki ne, amma ba na masu slimming ba. A cewar masana fa, ba Hausa Guy ba. Shan kofi ko Nescafe mai caffeine a ciki yana saurin kawo yunwa, don haka irin wannan haɗin ba na yako bayi ba ne, kuma yana cikin dakarun da ke taimakawa wajen kai harin yunwa a cikin dare. Idan ba ku sani ba, to yau dai kun ji.
Da akwaku ga kai ina yawo, kuma ga buta ina ɗauka. Duk na bi garin gana burke wai ina ta faɗin a sha shayi.
Wasu kalan shayin na da ƙarfin inganta tunaninmu, washe ƙwaƙwalwa. Misali, haɗa shayi da vincamine da periwinkle na saita zirga-zirgar jini zuwa ƙwaƙwalwa. Shi kuma shayin caffeine da catechin na bunƙasa sashen mantuwa a jikinmu. Shan shayi haɗin ginseng da ginkgo na taimakawa jikinmu wajen mai da hankali. Masana sun ce ko da shakan ganyen rosemary yana taimakawa dattawa rage mantuwa sosai. Duk da irin wannan garaɓasa, ashe ma ce shan shayi ba namu ba ne.
Kuma in kun tashi shan shayi, nemi na girke ta a sha shayi, don kar a sha shi ga masu yan buta.
Green da black tea kwamandoji ne wajen tsabtace hanyoyin jini da ruwa a jikin ɗan adam. Bincike ya nuna cewa baki ko koren shayi sun fi kayan marmari saurin tsabtace hanyoyin sufuri a jikinmu. Bayan mun kwaso gajiyan aiki ko kasuwa, samun shayi mai tururi na ba da gudunmuwa wajen hallaka gajiya. Misali, shayin chamomile, shayin valerian, koren shayi da kuma shayin fashion flower suna taimakawa wajen samun bacci mai daɗi har da munshari. Idan muka saba da shan irin wannan shayin kuma muka daina, to mutum fa na iya fuskantar ƙarancin bacci, duk da dai ana iya magance hakan ta wasu hanyoyi da dama, misali karatu kafin bacci ko sauraron wani abu cool and sweet. Da yawan shayi na ɗauke da caffeine a ciki. Mashayin da ke niyyar daina shan koren shayi, shayin oolong, baki ko farin shayi, to lallai su shirya fuskantar ciwon kewa na wani lokaci. Za su iya fuskantar kasala, ciwon kai, ɓacin rai da saurin shiga damuwa. Sai dai duk da haka wannan na ɗan taƙi ne, bayan lokaci kaɗan komai zai koma kamar ba a yi ba. Wani binciken jami'an Pennsylvania ya nuna cewa shan shayin fashion flower akai-akai na maganin ciwon damuwa. Su ma mashaya shayi haɗin citta, kanumfari, zaitun, goruba kamar dai irin wannan yana taimakawa wajen mai da tsoho ko tsohuwa yarinya, ciki lafiya, murya rangadadau da kuma fuskan annuri. Idan muka zaɓi shayin da ya dace da buƙatar jikinmu a yanayin inda muke, lafiya da kyan jikinmu ne za su amfana. Shayi dai kamar soyayya take, idan ba mu zaɓo wadda ta dace da mu ba, a nan ne ake samun breaking heart. Akwai kala-kalan shayi sama da 3,000 a duniya, kowa akwai kalan da ya dace da shi, kamar dai yadda na dace da nawa. Idan kuna cikin manyan mashaya shayi, ku gaya mana kalan shayin da kuka fi sha'awa a comment section. Amma kafin fara comment, ga wannan.
Allah ya kawo mana ƙarshen wannan cuta.
Ya jikin Islam ɗin?
Wallahi tun gan dai mun yi asibitin, amma har yanzu jiya yau.
Amma kuwa kun je Kashful Ali?
Ina ne kuma Kashiful Ali?
Kashiful Ali.
Ai ni ban taɓa jin wannan sunan ba.
To nan ne sha yanzu magani yanzu. Su ne kat, su kin san ba da ka suke ba da magani ba. Suna da injina na zamani.
Kai sannu, na san da zafi.
Wanda sai sun caja mutum daga sama har ƙar sannan za su ba shi maganin ciwon sa.
To ai sai mu leƙa ina kike ganin za mu je mu same su.
Cibiyar Kashful Alil ita ce ɗaya tilo da ake mata taken mun sha mun warke, mun sha kuma mun dace. Ina masu fama da cututtuka kamar su matsalar istimna'i waɗanda suke biya wa kansu buƙata, hakan yana hana haihuwa tare da haifar da matsaloli masu yawan gaske. Rashin kuzari ga ma'aurata, matsalar saurin inzali tare da ƙanƙancewar mazaƙuta.
Ina waɗanda lamarin rayuwarsu ko kasuwancinsu ta taɓarɓare ɓangaren iska, jinnu, sihiri ko sammu. Ina masu matsalar sanyi na infection ko gonorrhea, syphilis ko genital herpes. Matsalar rashin haihuwa, matsalar ciwon koda, matsalar ciwon hanta, matsalar hawan jini, matsalar diabetic, ciwon siga, tare da matsalar basir mai tsiro. Ina masu fama da matsalar asma ko cuta mai karya garkuwan jiki wato HIV. Ga duk mai fama da waɗannan cututtukan da muka ambata, sai ka garzayo cibiyarmu ta Kashful Alil. Duk muna ba da magani insha Allah.
Wannan yarinya shekara da shekaru babu lafiya, ban samu sakewa ba. Amma yanzu kana ganin hankali na a kwance.
To amma ba kya jin wani ciwo a jikinki, ko kafa ko baya ko kai?
A'a, ko kaɗan. Abba, in za mu yi gudu fa sai na tsere ka.
Kai, abban naki zaki.
Za ku same mu a babban cibiyarmu da ke Maiduguri, babban layi, daidai gefen masallacin Yarobawa, saman Bene. A jihar Kano kuma muna ƙarshen titin Zurar kusa da Outpost Police Station cikin tsohuwar tasha. A jamhuriyar Nijar muna babban kasuwan Maradi, kwanan gidan fata, Grand Marche de Maradi, cikin tsohuwar likitan Maka. A birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home, P&D Plaza. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malali Bureau cikin Ummi Plaza. Kashful Alil ta shirya tsab domin ku, to sai kun zo.